A fafatawa da ake yi tun farkon sallah har zuwa yanzu nan, labari yana zuwa mana a cikin daren nan a yanzu haka jiragen ruwa na ƙasar America sama da guda takwas ne Jamhuriyar Musulunci ta lalata su, jiragen dakon kaya da kuma jiragen yaƙi. A yanzu yanzu nan ana nan ana fafatawa, inda Jamhuriyar Musulunci take notar da jiragen ƙasar America ba ƙaƙƙautawa, inda take amfani da jiragen ta na yaƙi da kuma missile missile ɗinta da yake bakin gaɓar tudu, inda suka rikitar da sojojin ƙasar America suke kai musu hare-hare. Ba fa irin hare-haren da ake kaiwa na da ba, wanda za a kai musu hari domin su ja baya. A yanzu an daina wannan abun. Yanzu kawai Jamhuriyar Musulunci haren jirgin ƙasar America take yi, tana notar da shi tun lokacin da ƙasar America ta karya yarjejeniya lokacin da aka tafi sallah kenan. A yanzu magana nake muku, ƙasar America tana nan tana iban jiragenta na sama, tana aikawa Jamhuriyar Musulunci iya defense, iya defense da abubuwan kariya suna kakkaɓewa, inda a yanzu haka bayan jirgin ruwa da aka nota sama da guda takwas, kuma an ƙara barar da jirgin sojoji, wato jirgin yaƙin ƙasar America F-15 guda ɗaya. A yanzu haka a cikin daren nan dai ana nan ana gamsa faɗa tsakanin ƙasar America da Jamhuriyar Musulunci, inda Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan ba, kuma tana ƙara kai wasu manya-manyan hare-hare a ƙasar Dubai kenan. Amma a labarin da yake zuwa mana a yanzu, wa'annan jiragen da kuke gani jirage ne na dakon kaya da jiragen sojoji na yaƙi na ƙasar America wanda suke bakin gaɓar Hormuz kenan, inda Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da notar da su a cikin daren nan. An ƙara dawowa filin daga. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya. Mun je hutun sallah mun dawo, shi yasa kuka ji mu shiru. Yanzu ko mun dawo kan aiki, a ci gaba da addu'a.